Wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yakan zakulo muku fitattu daga cikin matasa domin tattaunawa tare da su akan muhimman maudu'ai da suka shafi rayuwar matasa ta yau da kullum. A yau insha Allahu ta'ala mun samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan baƙi wanda zan iya cewa ba baƙuwar fuska ba ce ba a wannan zaure, ko in ce a wannan shiri na Dandalin Matasa, wato Malam Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari, wanda kusan kamar yadda na faɗa ba bako ba ne ba. Akarmakallahu, a madadina da ke tare da mu kai tsaye, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Barkanmu da warhaka.
Na'am. Sannan kuma a ɓangare na hagu muna tare da Malam Sa'id Muhammad Bashir, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jajirtattun matasa da yake ba da gudunmawa wajen wayar da kai, ko in ce suke ba da gudunmawa a tafiyarsu wajen wayar da kan matasa. Malam, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Barkanmu da zuwa.
Masha Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, shirinmu na yau zai mai da hankali ne wajen tattaunawa, ko kuma ya zakulo muku maudu'in da zai tattauna game da nauye-nauyen matasa ga al'ummarsu. Nauye-nauyen matasa ga al'ummarsu, wanda Malam Bukhari za mu fara da kai kai tsaye a cikin wannan shiri. Za mu so mu ji wace irin shimfiɗa malam zai mana akan shi kansa wannan maudu'i na nauye-nauyen da yake rataya a kan matasa dangane da al'ummarsu.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Domin fahimtar nauye-nauyen da yake kan matasa ga al'ummarsu, ma'ana irin nauyin da ke kan matashi da zai ba wa al'ummarsu wajen ci gabanta. Ina ga yana da kyau mu fara fahimtar shi kansa wane ne matashi ɗin, domin a san shi kuma a san me aikinsa.
Haka ne.
Shi matashi, kamar yanzu misali a Larabci muna cewa ashabab, ma'ana matashi kenan ko matasa. Wacce kalma ce wacce a Larabci take da ma'ana guda biyu. Tana ɗaukan alfata'u, tana ɗaukan alhadatha. Alfata'u shine jin ƙarfi. Mutum ya kai wata marhala da komai nasa ya cika. To wannan ana kiransa alfata. Sai kuma alhadatha shine ƙarancin shekaru ko kuma yarinta. To duk inda ka tarar da matashi za ka same shi da waɗannan sifa guda biyu. Akwai yarinta, sannan kuma akwai ƙarfi na jiki. Shi yasa za mu ga Ashabul Kahfi Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Haka na Annabi Ibrahim, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Saboda haka kalmar shabab tana nufin mutane waɗanda suke da ƙarfi na jiki sannan kuma da yarinta a tare da su. Ta'arifin matashi akwai guda biyu. Ma iya cewa akwai Islamic ta'arifi, sannan kuma akwai na international ta'arifi. Islamic ta'arifin, an ce matasa yawanci ana kawowa daga lokacin da mutum alƙalamin shari'a ya hau kansa zuwa lokacin da mutum zai kai kamar shekara 40. Mafi yawanci wannan lokacin a nan muke ɗaukar matashi. Sai dai amma a majallar UNESCO da ta fitar ta bayyana cewa matashi shine ɗan shekara 14 zuwa shekara 24. Sai ka ce wannan shi
Wato su sun takaita sosai.
Yau su sun takaita sosai. Suka ce wannan shine wanda ake kira matashi kenan.
Gaskiya ne.
A yanzu a duniya ana kiyasta mutanen duniya da mutane biliyan 7 da miliyan 900 da wani abu. Wanda aka ce to su matasa suna zamtowa 18% na mutanen da suke duniya, wato kimanin mutane biliyan 1 da miliyan 200 shine ake kiyastawa yawan matasa na duniya baki ɗaya. A yanzu haka
su ne mafi kaso mafi tsoka a cikin
Ai in an rarraba category na al'umma ba, kamar idan an kalli tsoffi, an kalli yara, sai aka fitar da mata.
Haka ne.
To in ka kalla matasan da suke ciki tsakanin mata da maza, to su suka fi kowa yawa.
Gaskiya ne.
In ka kalle su a wannan fage. To saboda haka aka ce matashi ana nufin wannan da muka ambata a baya, shi ake kira matashi.
To duk wanda yake da wannan sifar, to shine sai a zo magana akan nauyin da yake kansa.
Gaskiya, Allah ya saka da alkhairi. Wato wannan shimfiɗa ce mai matuƙar muhimmanci wadda duk da kusan kullum ana ta tattaunawa matashi matashi, ya kamata watakila muhimmancin shi kansa matashin da kuma abin da yake da alaka da rayuwarsa yake sa kullum idan ana tattaunawa a kansa ko abin da yake da alaka da rayuwar tashi, sai mutane su dinga jin shi kullum kamar sabo.
Wannan haka yake.
Malam Sa'idu Muhammad Bashir, ka ji shimfiɗar da Malam Bukhari Alhawari ya yi mana game da matasa. Watakila wannan maudu'i da yake da alaka da kamar nauye-nauyen da suke rataya akan matasa ga al'ummarsu yana da matuƙar muhimmanci, duba da irin yadda za mu iya cewa matasa kullum ake cewa su ne ƙashin bayan al'umma, su ne kaso mafi tsoka, kuma su ne wanda ake tunanin za su zamanto wato kamar jagorori a gobe. Wani ƙarin bayani za ka yi mana akan wato wannan wato shimfiɗa da shi Malam Bukhari Alhawari ya yi a gare mu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, zan ce Malam Bukhari ya mana tarifin matasa. So amma zan dan iya ƙarin bayani akan tarifin da Malam Bukhari ya yi. So matashi shine kamar yadda ya ce, mutum ne wanda yake da kowa a jikin shi. So matashi idan ya tashi duba wannan abin, dole ya zama yana da himaya awwal na rayuwan shi.
Wato yana da kariya.
Yana da kariya ga rayuwar shi. So duk yadda za a ce matashi ya tashi shi ba shi da kariya ga kanshi, so kaga bayan da za a yi ya samu kariya ga al'umman da ya zai zama a cikinta.
Wato wannan Da shi Malam Bukhari ya yi na wato matashi ya zama da cewa wato kamar wani mai ƙarfi ne, wanda ya fassara mana alfata, ya zama da cewa yana kiyaye ita wannan ƙarfin da
Sosai sosai ma kuwa. So kaga idan na farko, idan matashi ya zama yana da himaya, yana da kariya ga kanshi, so kaga shine zai iya samun kariya ga mujtama'in shi.
Haka ne.
So dole ya zama yana da kariya ga kanshi kannan ga mutanen da zai wa taimako ko kuma zai ɗauki nauyi ko kuma zai ƙaddamar musu da wani abu. So na biyu kuma, matashi dole ya zama yana da freedom ɗin kanshi, ya san menene abin da ya rataya a kan shi. So kaga idan matashi ya san, ya fara sanin abu na farko, so ya san kuma menene freedom na kanshi, so kaga zai iya sanin ta ya za a yi ya ba wasu gudunmawa. So kuma dole ya zama yana da character, wato ya zama yana da ɗabi'u masu kyau. So duk yanda aka ce matashi ya tashi shi ba shi da wasu ɗabi'u, ba shi da wani akhlaq, to ka gani ba za a ce wannan matashi bane na gari wanda zai iya fa'idantar da al'umma. To kamar yadda wani yake cewa laysa al-fata man yaqul kana abi, innal fata man yaqul ha ana za. To kaga in fata in shi wato ainihin matashi zai tashi ya ce eh ni ne, to ka gani bayan da za a iya shiga cikin al'umma ba zai musu taimako ba, ba zai iya ba su kariya ba, ba zai iya wato irin wannan da
dai cewa shi ma yana da wani ƙarfi ko kuma yana da ta cewa a kansa.
Sosai ma kuwa. To kaga abu na farko ɗin nan da aka ce alquwa, to kaga matashi dole ya zama yana da wannan ƙarfin kenan. To duk yanda aka ce matashi ya zama sola sola haka, ko kuma wanda ana zuwa wani abun zai zama shine a bayan mata ma, wasu matan za su iya yin abun da shi matashin ba zai iya kaddamarwa ga al'umma ba. To kaga ba za a sa rai ga akan shi ba, ballantana a ce zai amfanar da al'umma wani abu.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya
Malam Sa'id Muhammad Bashir. Malam Bukhari, duk da Malam Sa'id ya tattaɓo kusan kamar wasu manya-manyan ɓangarori da ya kamata a ce mun kalla, mu kuma bi su sala-sala. To amma za mu ɗan jinkirta kuma za mu ƙara buɗawa watakila. Amma kafin mu kai ga buɗawar, za mu so malam ya mana bayani akan wato matasa a musulunci. Galibi idan za mu shiga cikin shirin irin wannan, duba da mu al'ummar musulmi ne, kuma galibi waɗanda suke sauraron mu musulmai ne, ya kamata kullum mu dinga mai da abu zuwa ga musulunci. Watakila musulunci yana da wani hange da yake wa matasa, tun da kama da shimfiɗa ta musamman akan matashi, to za mu so mu kalli matasa a musulunci.
Addinin Musulunci, kamar yadda muka sani a matsayin musulmai, za mu ga addini ne wanda yake shakundum.
Haka ne.
Kuma kasancewar addinin Musulunci shine addini na ƙarshe na zamani, wanda bayan sa babu wani addini da zai zo. To addinin Musulunci ya yi abin da ake kira an-nazaratu shamila, ya yi kallo na gaba ɗaya, yawa, hange gaba ɗaya akan wane ne matashi da kuma irin gudunmuwar da shi Musuluncin yake kalla a mazaunin matashi.
Ma'ana hange na
Misali, in muka kalla a addinance, za mu ga akwai annusushi shar'iyya wanda suka zo bayani akan wane ne matashi ko kuma gudunmuwar da zai ba da kuma darajar shi matasan ta haɗin. Misali, ana rawaita daga Abdullahi bin Abbas, yana cewa ma ba'athallahu nabiyyan illa shabban. Allah bai taɓa turo wani annabi face sai da ya zamto Yana matashinsa.
matashi.
Idan muka kalla, za mu ga ai annabawa su ne arqa darajatul umam, su ne ƙarshe. To idan aka ce yau wa'inda za su ɗauko saƙon Allah su kawo mutane, Allah yana zaɓa ya ba matasa. To tun daga nan ka san Musulunci ya kalli matashi a mazaunin wani abu na musamman.
Haka ne.
Shine har shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa wanda ya so ya karanta faɗin Allah Ta'ala, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kaga ana Annabi Ibrahim yana matashi. Haka nan ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya.
Sabiyya, na'am.
Kaga shi ma yana lokacin yana me, yana matashi. Haka nan wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huquba. Kaga wannan fatahu ɗin da Allah ya faɗa, da ƙarshe ya zama annabi cikin wannan al'umma ta Banu Isra'il. To Abdullahi bin Abbas ya ce to kaga wannan yana nuna maka a Musulunci matasantaka tana haɗe da annabtaka yadda ake ba su. A hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa akwai wasu abubuwa guda biyar wanda ya zamto mutum yana da kyau ya kiyaye su, saboda wasu abubuwa ne wa'inda in suka wuce da wahala su dawo.
Ya kiyaye su. Gaskiya ne.
Daga ciki aka ce maka shababaka qabla haramika, mutum ya kula da lokacin da yake matashi kafin lokacin da tsufa zai cin masa. Hakanan cikin mutane guda biyar da za a sanya su inuwar aljanna, aka ce akwai shabun na shafi ibadatillah, akwai matashin da ya tashi cikin bautar Allah. To in muka kalla za mu ga wa'innan nassosi na shari'a suna nuni akan cewa lallai matasa akwai gudunmuwar da su ba da a cikin Musulunci.
Suna da wani wani matsayi na musamman da Musulunci ke kallon Haka ne.
Yawwa. wani matsayi na musamman da Musulunci ya ba su. Sannan muka kalli shahararru daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga matasa cikin sahabbai su ne suka kai Musuluncin nan inda baka tunani.
Kwarai da gaske.
Saboda haka in ka tashi ka ɗauko sai na Umar, matashi ne lokacin da ya musulunta.
Haka ne.
In ka ɗauki Sayyidina Ali, matashi ne lokacin da ya musulunta. Azubair ibn al-Awwam matashi ne lokacin da ya musulunta. Har ma da yara irin su Abdullahi Ibn Umar, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Usama bin Zaid, wanda suka ɗauki raya ta Musulunci suka kai ta inda ba a taɓa tunani ba.
Haka ne.
To a nan za ka ga cewa ashe Musulunci ya ba wa matasa muhimmancin da bai kamata a yi wasa da su ba. A ba su ilimi, a ba su tarbiyya, a gina musu tunani ingantacce ta yadda su a karan kansu za su amfani kansu, kuma al'ummar da suke cikinta ba za su cutar da ita ba.
Gaskiya ne.
To wannan yana ciki.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato Malam Bukhari ya taɓo maudu'in da watakila da za mu yi ta tattaunawa a kai sai zama da cewa za a tashi ba a kai ga karasawa ba.
Sosai ma.
Malam Sa'id, idan na dawo gare ka, Malam ya taɓo mana bayanai akan irin yadda Musulunci ba da wato ya ba matasa wani matsayi da kuma wani hange na musamman. Idan muka dawo zuwa ga yanayin yadda ake yin rayuwa a yau, a rayuwance, idan za a rayuwance ba yanayin yadda ake a Musulunci ba, yanayin matasan da muke rayuwa tare da su a duniyar mu ta yau, watakila za a iya cewa kala-kala ne, kuma wato kowa da irin hangen da ake masa. To amma idan muka tattara wayannan matasan, za mu so a yi mana bayani akan irin nau'in matasa da ake sa ran ma za su iya taimakawa al'umma ko al'umma za su iya morar su.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A fuskan Musulunci, Man Bukhari ya tattaɓo mana ayoyi da hadisai, kuma ya fara shiga kusan zamanin masu da mene Musulunci yawancin aka tattaro shi za a ce yana tafiya da zamani ne. So a rayuwar mu ta yanzu, zan iya cewa Matasa sun kasu kala biyu ne. Akwai matashi wanda yana zai amfanar da al'umma. So na biyu kuma matasa wanda ba za su amfanar da al'umma ba, ballantana su amfanar da kansu. To muka ɗauki kashi na farko, matashi ko in ce matasa wanda za su amfanar da al'ummansu, so su ne wanda suka tsaya suka yi karatu na farko. So wanda kuma a musa na farko, musa wanda ya riƙe addinin shi. So kaga duk yanda aka ce mutum ya riƙe addinin shi, so ana mai kyakkyawan zato zai zama mutum na ƙwarai. So kaga a tafi na biyu kenan, ya zama ya yi karatun addini. To karatun addinin nan ba mu ce karatun addini kuma da na zamani. So kaga wannan shine zai iya sanin haƙƙin musulunci kuma ya ɗauki na asar wanda muke na wannan zamani da muke tare. So kaga zai taɓo duka ɓangarori guda biyu kenan, zai tafi da addini kuma zai tafi da zamani. Kuma a hakan zai yi ƙoƙari ya san wannan bai ci karo da wannan ba, wannan ba zai ci karo da wannan ba. A hakan ne zai iya ƙoƙari ya producing wasu wanda za su taso. So na gaba kuma ya zama yana da fikir.
Yana da tunani.
Yana da tunani sosai. To kaga inda ake samun matsala da wasu matasan mu kenan. So matashi zai iya zama sai dai ka kawo mai tunani ko kuma ka kawo mai wani abu, shi ba zai zauna ya zama creative ba. So dole mutum ya zama creative, ya zama yana ƙirƙirin abubuwa da yawa. Ba wai matashi ya zauna ya ci ya sha ya yi bacci ba, ya yi kallo.
Ya zama daskararre ke.
Yawwa. So kaga too much of something, in ji turawa suna cewa, is bad. So amma idan ka kasance ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ko a hanya ne kana tafiya, ba mu ce wannan waya tamu ta zamani, za ka iya buɗe notes ɗinka, wata fikira ta zo maka kana kan hanya kana tafiya, sai ka rubuta ta. Idan kai ba za ka iya executing wannan ba, ka zo ka zauna tare da abokananka, wallahi fikiran buɗe markas ta zo min, ta ya za a yi mu tattauna akan wannan? To idan muka buɗe wannan, za mu iya taimakon al'ummar mu.
Kaman center kenan.
Yawwa, kamar center. So za mu iya cewa makaranta, wallahi na ga wani waje, wajen nan zai yi kyau da makaranta, to ta yaya za a yi a producing, a taimakawa al'umma da wannan?
Ma'ana dai su zamanto masu ƙoƙarin killace duk abin da suka samu na tunani ko wani abu da zai amfanar kuma su
Yawwa, duk saboda kamar yadda Larabawa suka cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. To kaga kana cikin tafiyan nan, wasu abubuwa da yawa za su iya zuwa ma, sai ka manta da shi. So amma mene da mu ka rubuta shi kai kada, idan ka dawo da daddare ka zauna kai, kafin ka kwanta ka zauna ka yi tunanin minti 5, 10. To idan ka zauna ka duba abin nan da ka rubuta ko kuma fikirar nan da ya zo ma, to ta yaya za a yi implementing wannan? Ba wai kawai ka rubuta ta ba ka ajiye ta, ka zama kana implementing ɗinta a ƙasa. To kaga haka mene mutum zai iya zama wato matashi na gari. To kaga idan aka ce ka zauna ka creating center, to kaga cikin center nan ba ka zama kai kaɗai ba, za ka nemo mataimaki, za ka nemo ka, za ka nemo malamai. To kaga a haka ka gani Ka gina al'umma.
Ka gina al'umma.
Ba kai ba, ka nemo kusan mutane da yawa. To ka gani wa'annan mutanen, wani zai iya zama ya gama karatu ba shi da aiki, kamar yadda zamani, kamar muna magana akan zamani ne, kamar zamanin nan da muna da graduate da yawa wanda suka gama digiri, wanda suka gama masters, wasu ba su da aikin yi, wasu suna zaune ne kawai a gida. To amma mene, kaga da mu ka janyo wancan yana da karatun amma bai san ta wani hanya zai samu ya bayar da wannan karatun ba. To idan ka ɗauko shi ka kawo shi, to kaga ka taimaka mai ta nan wajen, kuma ka taimaka wanda za a karantar. To kaga anan an samu mene, an samu An samu wani nasara sosai, an gina al'umma ta wannan ɓangaren.
Wato wani nasara.
So in kuma ta a ce wani shi ya gama fannin karatun addini ne, to ya za a yi? Kaga wani fili, ce to na sa na zan siya wannan filin, to ta ya za a yi a samu sponsor ya gina wannan filin? To kaga idan ka samu wancan shi ya karatu, hafiz ne, ka ɗauko shi ka ajiye shi, kaga ya zama imam. To kaga shi ya samu aikin yi, a samu aje a samu salary a wannan masallacin, zai zama da'i, zai dinga kira ga musulunci.
Ma'ana mai faɗakarwa.
Yawwa, zai zama mai faɗakarwa a cikin masallacin nan. Zai iya buɗe halka na ƙur'ani, karatu za a iya sawa yara, za ka ga yara da yawa suna yawo a unguwa, wani anguwan babu halkan ƙur'ani. To A taƙaice dai ta wannan ɓangaren kenan. To na biyu kuma an muka ɗauki
Za mu barka kaɗan numfasa, sai kuma mu ƙara dawowa gare ka domin ka ɗora. Malam Bukhari, ka ji bayanin da malam ya taɓo, kuma bayanin Malam Sa'id yana da matuƙar muhimmanci, duba da kusan yanzu matasanmu, yadda ya faɗa, kawai jira suke yi me za a kawo musu wanda za su amfana, ba me za su ƙirƙiro wanda za su amfanar ba. Na ga kana yawan mai da hankali wajen taɓa wato ban janibin musulunci da kuma ba mu misalai a musulunci da kuma a ɓangaren mutanen yamma. Galibin wato malaman da muke da su a musulunce, kamar yadda Malam Sa'id ya faɗa, wani lokacin zaka tarar wasu suna matasa suka rasu, wasu ma ba su yi aure ba, amma sun yi abin da duniya tana amfana da su har yau. Mu kuma a yau muna da matasa masu auki masu yawa, amma kuma kamar wato dattin Sun zama kamar kiraren nan da ruwan sama yake gudu da su, ma'ana ba Shin wani irin bayani malam zai mana wajen wato wani irin hange ma malam yake wannan matsalar, sannan ya kamata a warware ta?
Sun zama kara zube. su da karan zuwa nan wajen bas.
To yadda abin yake shine, a matasa, kamar yadda dai ake ta faɗa, magana ba za a daina ta ba.
Haka ne.
Su ne ruhin al'umma.
Gaskiya ne.
Kai tsaye yanzu inda za a tambaye ka ma mai definition na matasa, idan ka ce the future of the nation, ka gama, mustaqbalul umma.
Haka ne.
Duk wace al'umma in ka kalli matasansu, to za ka iya yin hasashe a nan gaba me zai faru da wannan al'ummar.
Gaskiya ne.
To yanzu ta wannan fuskar, mu matasa yan uwanmu, za mu ga cewa akwai abin da ake kira a Hausa, in kiɗa ya canza sai me? Sai rawa ta canza. Ma'ana dole mutum sai yana takayyuf da zamanin da yake cikinsa.
Ya zama to yana bin zamanin.
Yau yana bin zamaninsa, yau ba musamman in abin tunda mu musulmai ne, in abin bai saba wa shari'a ba. Yau wato in muka kalla cewa a wannan zamani namu abubuwa da yawa an samu canji, to kamata a ce shi kansa tunanin matasan su ma a canza shi. To idan tunanin matashin bai canza ba, to aikinsa shi ma ba zai canza ba.
Gaskiya ne.
Saboda fikira, tunani shi ne yake haifar da aikin da ɗan adam yake yi.
Kwarai da gaske.
Saboda haka idan har mutum tunaninsa yana gurɓace, ko ka bashi abinci, ko ka bashi sutura, ko ka bashi karatu, inda wani tunanin baka saita shi ba, ba zai maka abin da kake so ba. To amma idan ka saita matashi, ka bashi ingantaccen tunani, to wannan zai maka abin da kake so yayi. Yanzu mu kalla, idan muka kalli matasan mu a yau, daga cikin abin da zaka duba kai wannan shine, har yanzu matasan mu ba sa ba wa kansu kimar da aka ba su.
Haka ne.
Shine har yanzu kullum matashi jira yake, jira yake, ko daga gwamnati ko da gida. Ya kasa fahimtar shi kamata a ce yanzu al'umma shi ake jira. Yau ba wai shine zai tsaya yana jiran me al'umma za ta yi masa ba.
Haka ne.
Yana daga cikin abin da aka ce John F. Kennedy, tsohon shugaban ƙasar America, na ga wanda ya rasu 1963 aka kashe shi ko 67, ne daga cikin abin da ya yi kamfen da shi a nan lokacin shine cewa kada ka yi tunanin mai America za ta yi maka, ka yi tunanin me za ka wa America.
Gaskiya ne.
To daga nan sai tunanin matasan ya ƙara karɓar canji. To mu ma haka za mu ce a matsayin na matashi, kada ka yi tunanin me al'umma ka za ta yi ma, kalla tsaf ka ga me za ka wa al'ummarka.
Haka ne.
Yanzu kamar misalin da ya ba da na noting ɗin fikirori masu kyau, kamar yadda zo a cikin wannan littafin Sometimes You Learn, Sometimes You Win, marubucin yana cewa babu wani abu da ka gan shi a duniya duk girmansa da bai fara daga fikira ba, tunani.
Haka ne.
Yau duk girman aiki, duk faɗinsa, to a wani lokaci ya taɓa kasancewa tunani a ɓoye a cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Amma me yasa haka ta faru? Shine da fikirar ta zo, sai me kenan?
Ya tare ta.
Sai ya taskance ta.
Haka ne.
Da ya taskance ta, sai mata kuɗa, planning kenan.
Haka ne.
Bayan da ya mata planning, sai aka zo lokacin tanfiz, aka zartar. Yanzu in ka kalli ƙasar Japan, tana ga cikin ƙasashe waɗanda suke masu ci gaba ta fuskar duniya da tattalin arziki. Amma Japan a karan kanta ba ta da wani arziki da ya wuce tunani, idea, creativity. Ba ta da wani arziki da ya fi wannan.
Gaskiya.
Ba batu ne na kayan abin faɗin gona ko shanu ko kaza ba.
Ko fetur.
Yau ko fetur ko kaza. Yanzu a duniya babu arziki sama da ingantaccen tunani, tunanin da idan aka yi shi, aka fassara shi, aka yi aiki, zai haifar da miliyoyi biliyoyin kuɗi. To yau matasan mu da yawa suna da irin wannan tunanin.
Amma rashin sanin wanda zai kama hannunsu da samun awareness, to sai ya zamto tunanin yana ta tafiya, yana ta wannan.
Yawwa, to wannan gabar da ka zo zan barka kai ma ka ɗan numfasa, in dawo zuwa ga shi Malam Said. Malam Said, ka ji bayanin da Malam Bukhari ya ƙara, sannan kuma gabar da ya tsaya a kai ta cewa wanda za su riƙa masa shi matashi. Za mu iya cewa watakila matasanmu musamman a nahiyar Afirka suna da ta cewa kuma suna da abubuwa da dama da watakila suke ƙirƙira. Rubama watakila muna iya cewa ko rashin kulawa ko rashin wato sa hannun su wasu daga cikin jagorori ko wanda suke da alhakin su ba su gudunmawa yana ba da gudunmawa wajen disashewar wannan tunanin nasu da kuma fikirarsu, wanda daga baya sai su zanto kuma ba sa ma ko ba su iya amfanar da al'ummarsu ba.
Wannan kusan zan ce gaskiya ne, waƙa'iyyan ne abin da yake faruwa. So a mujtama'in yanzu akwai wanda suna da fikira sarahatan. So amma mene zai taso da fikiran shi. So kamar yadda mutum wanda yake shi matashi ne ko kuma wanda yake ya gama karatu, so ya sami wani fikira wanda yake so ya dora. So ya taso da wannan fikiran ko kuma ya ƙirƙiri wani abu wanda zai zama ci gaba. To daga cikin wani wanda za a iya kai mai wannan project din, to sai ka iya samu zai iya yin komai akan wannan project din, amma mene, dan baya son ci gaban wannan ya zo ya zama wani a gaba, so sai ka ga ya ƙi taimakawa. Kaga an samu wannan failure kenan, ya zama keta. Wallahi wannan cikin ko cikin abokanai ne wannan, cikin within the youth din wannan abin yana faruwa. Za mu iya tasowa ni da Malam Bukhari da ni da kai, to zai iya zama ka zo da fikira, kuma wannan fikiran fikira jayyida. To mu kuma muna da hanya da za a iya tausilin wannan fikiran zuwa wani waje da za a iya taimakawa ta tashi, a isar da ita. To amma kuma saboda muna tare da kai, ba ma so kai ka kai wani wajen, to sai mu ki a yi tausirin wannan abin. So sai ka ga wannan abin ya zo ya dishashe kai ka mu an yi bakin cikin ka rasa, al'umma sun rasa. To amma duk mutum yana tunanin wannan zai yi gaba, tare muka taso, tare muka, ta ya za a yi yafi ni? To kaga wannan an sami failure daga nan wajen, gurɓataccen tunani. To amma irin da za a samu, ana samun munazzamat, amma da za a dinga samun ƙungiyoyi, ana wa mutane awareness, ana wayar musu da kai. So kusan al'ummanmu akwai wannan lack ɗin na awareness sosai. To duk da yau ɗin ma wasu za ka iya samun su lokaci su zo akan daura kaza, ko kuma ga shi akwai seminar, akwai training kaza. To in wani ya ga fannin addini ne ma, sai ka ga zai ƙi zo.
Haka ne.
Ko kwanakin baya akwai daura da muka shirya na maza, wanda wallahi za ka sha mamaki, daga wanda suka shirya sai malamin ne ya zo. Amma za a gayyaci mata, wallahi sai ka sha mamaki yadda mata za su cika wajen. To sai daga baya ma muka ajiye maza a gefe, kawai aka ci gaba da mata, saboda mata sun fi bada mahimmanci akan wannan daurorin. Kuma yawanci aka ga abubuwan addini, in ba wai namijin da ya tashi yana da ruhin musulunci ba a cikin zuciyar shi, to shine aka ga ya tashi yana hoɓɓasa, ta ya za a in je neman ilimi, Ta ya za a yi in samu abin da zan amfanar da al'umma?
Haka ne.
To kaga in kamar yadda man Bukhari ya faɗa, in mutum ya zama yana da fikira, yana da creativity, to yana yin ƙoƙari ya yi implementing ɗin wannan. Wasu kuma suna neman wanda yake da fikira ne,
mai tunani
mai tunani sosai, a taimaka mai.
Haka ne.
So in mutum ya kawo tunanin shi ya je ya kaddamar, wasu suna daga mutane da yawa. Akwai wanda suka dagu sosai saboda wannan fikira, tunanin da suke da shi, kuma suna taimakawa mutane halin a wannan asar din da muke ciki. To kaga mutum ya dinga kaman da kaɗan da kaɗan, da rarrafe mutum yake tashi. To kaga mutum in ya fara da kaɗan da kaɗan har zuwa lokacin da zai samu wani, kuma idan mutum ya faɗi so ɗaya ba ya ce ya ga ina, ai ka yi ka sake yi, ka yi ka sake yi, ba dare ba rana ba sa, ko da yaushe ka dinga trying.
Haka ne.
Da wannan mutum zai zama wato asalin perfect.
Wato dai
Har wani ka zo kana alfahari da kanka kan cewa ai lokaci kaza ka, sai ka dinga ganin abin kaman wato ainihin mafarki in ka zauna kana tunanin abubuwan da ka wuce a baya.
Mafarki
To kaya mutum a yau idan ka zauna ka yi tunanin abin da ya faru da kai a baya ko kuma rayuwar da kai a baya, aka ce alhamdulillah, ai na wuce mataki kaza har na kai ga matakin da nake ciki. Kuma alhamdulillah mutum zai iya buɗan baki ya ce yana amfani da al'umman shi akan abin da yake ciki. To wanda suke da tunani kenan a wannan lokaci. To kaya amma idan aka ce matashi ya tashi shi yana shaye-shaye, yana gidan kallo, yana bin mata, yana yin kaza, to kaga wannan shi rayuwar shi kawai ta zama kawai ta tafi haba'an mansura, ta tafi kawai a banza. To amma duk matashin da bai ɗauko wannan halayen shaye-shayen ba, to zai iya jajircewa a kai. Kuma domin matashi ya fara bin abokanan banza, to za su wa influencing a cikin kwakwalwar shi sosai sosai, har su zo su gabatar mai da tunani. Amma idan ya ce ko da yaushe yana associating kanshi da mutane na gari, to duka inda yau a karanta Qur'ani, yau a karanta wa'azi, to wata rana kai kanka zaka ji sha'awan kai ma ka zama daga cikin wayannan mutanen.
Gaskiya ne.
To
Gaskiya dai Malam Said, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wato duk lokacin da wa Sa'id ya tashi zai bayani tattara kawai, za mu iya cewa kusan ya taba muhimman abubuwan da ya kamata a ce mun lura da su. Kuma wato kamar dai yana ta maimaita mana cewa irin wannan fikirar ko tunanin a tattara abu guri ɗaya, kada a killace shi, ta yadda watakila rubutun idan shi matashi yana rubutu sai ya zama to kamar yadda wannan wani marubuci shi kuma yake cewa "Die empty". Malam Buhari, Malam Sa'id a ƙarshe ya taɓo mana wata gaba da take da alaƙa da wato shaye-shaye da waye. Za mu iya cewa shaye-shaye yana daga cikin abin da yake taɓa lafiyar matasa, kuma watakila ya ma gusar da tunaninsu ko hankalinsu ma, ta kai ga watakila maimakon a amfana da su, watakila kuma su zo su zama to kuma wani nauyin a kan al'umma. Ban san wani hange mala yake wa wannan matsalar ba, wanda kusan ita wannan matsalar za mu iya cewa ruwan dare ce a cikin matasanmu.
Kafin mu je ga wannan, akwai maganar da zan ƙara faɗa, zan yi tuntuɓe da ɗungushi ake cewa akan maganarsa na ƙarshe dangane da yadda matashi zai dage da yadda ya sa abu ya ga ya ƙi nasara a kai, to kada ya sare.
Gaskiya ne.
Saboda yadda abin yake, akwai wata marubuciya da ake kira wai Oprah Winfrey, wata shahararriya ce. Tana cewa failure, ma'ana mutum ya zo ya yi abu sai ya kasa, sai ta ce is a massive part for success, ma'ana wani sashi ne babba na kai nasara. Domin kai nasara kana buƙatar ka faɗi.
Gaskiya ne.
To ita faɗuwa, in dai mutum da gaske yake cikin abin da ya dosa, to a cikinta akwai darussa da zai iya samu.
Gaskiya ne.
Misali, wannan ɗaya daga cikin wannan mutumin nan na science wanda ya yi wannan abubuwan kwai haka da kere-kere, wanda ya kirkira abubuwa da suke da yawa a yanzu haka, sunansa na ɗan sha'afa, wanda ya kirkire ya kai wajen 1000. To a wata hirar da aka yi da shi lokacin da yake yin tunani akan yadda zai kwai wannan da muke amfani da shi domin ya haska gari, aka ce sai da ya trying na yi wannan kwan so 10,000 yana faɗuwa. So 10,000. Sai ya tara 'yan jarida wani lokacin ma an zo za a gabatar da kwai, ya ƙirƙiri kwan lantarki, sai kwan ya ƙi.
Haka ne.
So sai aka zo aka tambaye shi bayan da ya samu nasara, aka ce ka yi ƙoƙari har so 10 kana ta faɗuwa, yau dai ka cimma. Sai a'a, ya koyi hanya ne guda 9,999 wanda ba za su kai shi zuwa ga wannan hanyar ba, da ƙarshe kai ga hanya. Ma'ana shi bai kalli wani a mazaunin faɗuwa ba, ya kalli abin a mazaunin wani nasara. To haka shi ma matashi yake, kada ka sare. Ka fara kasuwanci ka asara, kada ka sare. Ka fara karatu aka wullo ka, kada ka sare. Duk wani abu kada ka sare. Wannan zai sa mutum ya samu nasara daga ƙarshe. Idan muka kalli wannan matsala ta shaye-shaye, a yanzu haka shaye-shaye a duniyance shine na uku wajen kashe ɗan adam. Yanzu haka, tun daga kan waɗanda suke shan ƙwayoyi su mutu, tun daga kan waɗanda suke shan ƙwayoyi su yi hatsarin mota, tun daga kan waɗanda suke shan ƙwayoyi da abubuwan maye su suicide, su je su kashe kansu. Ire-iren waɗannan suna nan da yawa.
Ko su yi barna.
Yau ko su yi barna, da waɗanda suke zuwa su sha ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba, kuma daga bisani ƙwayoyin su haifar musu da wani abu na cutarwa. Tabbas Al'amarin shaye-shaye yana ga cikin abin da ya dabaibaye ci gaban matasa. Kuma domin a daina wannan al'amari na shaye-shaye, babu abin da zai magance shi sama da a ɗora shari'ar Allah akan waɗannan da suke kawo harkar nan ta wannan ta harkar kayan maye. Amma duk wani ɗauri, an ɗaure mutum shekara kaza, an ci shi tara, wannan ba zai kawo al'amarin ƙarshe ba. Sai an ɗauki shari'ar Allah an ɗora ta akan wannan da suke wannan laifuffuka, tukunna wannan matsalar za ta yi wannan. So in ka kalla, duk wanda zai shigo da harkar kayan maye kashe al'umma yake, kisa ne. So kisa mafi sharrin kisa. Dan yanzu idan mutum ya mutu an binne shi, shikenan an wannan. Amma yanzu kaga wanda kai haukatar da shi ko ya lalace, ba zai amfani kansa ba, kaga shi ba zai amfani ba. Sannan ka ɗora wa masu lafiya, za su karar da ƙarfin su wajen kula da shi, ta yadda ba daban shi ba yanzu wannan fawa din wani guri za a kai ta ta amfani al'umma. So saboda haka wannan matasa suna da kyau a wayan musu da kai akan illa wannan abu. Na ƙarshe da zan haɗa da shi shine mutane sun kasu kaso guda huɗu. Akwai mutumin da shi a karan kansa yake yin tunani, kuma idan ya yi tunanin sai ya aiki da shi. To wayannan su ne kamar ka ce 'yan ajin first class kenan cikin al'umma. Su ne wa'annan yawanci suke kawo mutane canji. Mu a musulunci muna sanya annaba a cikin irin wa'annan mutane da sahabbai da tabi'ai. Akwai kuma mutum na biyu, shine shi mutumin da ba zai yi tunani ba amma zai aiki, amma idan ka bashi kowane irin tunani zai aiki da shi. To wa'annan su ma suna nan da yawa a cikin mutane, wanda shi yana da zai yi aiki amma ba zai iya yin tunani nasa ba, amma duk tunanin da aka yi aka bashi zai yi zai aiki a kansa.
Zartar da shi.
Yau zai zartar da shi, shi ba ruwansa. So sannan shi kuma akwai mutumin da shi ba zai yi tunanin ba, sannan kuma ba zai yi ba, ba zai yi aikin ba, amma kuma ba zai haifar muku da matsala ba.
To.
Yawa, shi dan kanka tanga ne.
Shi bai
la ilaha baya can bayana. Yau to sai kuma mutum na ƙarshe shine shi kuma mutum da ba zai yi tunanin ba, kuma ba zai yi aikin ba, kuma ba zai tsaya akan katanga ba, sai ya ce maka sai ya kawo matsala. To da na uku,
Shaidani.
Da na uku da na biyu, to nauyi ne akan na ɗaya da na biyu su kula da su.
Haka ne.
Abin da ake nufi kenan shine matsalar
Ma'ana kamar dai a tarbiyyantar da su da su shiga Biyun da
Yawwa, ka su shiga cikin wannan. Yawwa, to wani na ga cikin abin da har yau ake kasawa. Za ka iya samu wani mutum ya samu nasara a rayuwarsa amma ya manta da kowa. Ya kai wata marhala ta yadda yau idan ya juya magana kaɗai ma in yi a wani ɓangaren, Allah ya gyara shi.
Haka ne.
Amma sai ya gaba.
Buris wato.
Yau sai ya buris. To irin wannan su karan kan suna cikin abin da suke ƙara haifar da dagulewar al'amuran matasa. Mutum a harkar ilimi ko a harkar kuɗi ko a harkar kasuwanci, za ga Allah ya bashi daraja, ya bashi ɗaukaka. Da zai juyo baya ya kalli matasan unguwarsu, ya kalli matasan garinsu, ya kalli matasan local government ɗinsu, to shi kaɗai ya isa gayya. To amma sai ka gama wani sai tarihi, wani sai a jikin sunansa zaka gane wai da amma asali ɗan guri kaza ne.
Haka nan. Gaskiya ne.
Yau to shi kansa wani daga cikin abin da dole sai an magance shi domin rayuwar matasa ta inganta.
Ta To Allah ya saka da alkhairi, Malam Bukhari sun sa Alhawari. A masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku kai tsaye a cikin shirin mu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa akan maudu'in irin nauye-nauyen da suka rataya akan matasa ga al'ummar su, wanda muke karɓar bakuncin Malam Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari, malamin da ya fice wajen wayar da kan al'umma a dandalin sada zumunta. Hakanan kuma muna tare kai tsaye da Malam Sa'id Muhammad Bashir, wanda shi ma fitaccen matashi ne da suke ba da gudunmawa wajen wayar da kan al'umma, wato a kungiyance. Malam Sa'id Muhammad Bashir, kafin mu kai ga Malam Bukhari, ka kwankwaso mana wato bayani a cikin maganganunka game da irin gudunmawar da kamar ƙungiyoyi suke bayarwa wajen wayar da kan al'umma da kuma wato faɗakar da su. Za mu iya cewa kamar ita hanyar wayar wannan tana daga cikin abubuwan da za a iya cewa matasa sun tsaya tsayin daka kuma sun jajirce, musamman a irin shekarunsu da nishaɗinsu, wajen ganin cewa sun baiwa al'ummarsu gudunmawa a kai. Wani irin ƙarin bayani za ka yi mana akan muhimmancin irin wayannan kamar su ƙungiyoyin da suke ba da gudunmawa, musamman na matasa?
To a wannan ɓangaren zan iya cewa alhamdulillah akwai kungiyoyi na musulunci, ko kuma in ce akwai marakis na Musulunci da yawa wanda suke na so, akwai wasu wanda suke ɗaukan nauyin programs wanda za su wayar da kan al'umma. So akwai kuma wanda ba sa yin haka. Akwai kuma wasu wanda suka ɗauki nauyin kawai tausil ne za a yi program ɗin, su za su yada. So akwai hanyoyi da yawa gaskiya wanda ya kamata a ƙungiyance mutum a wayar da kan matasa. Kamar a maganan ƙarshe na Malam Bukhari yadda ya kasa matasa, so ni zan iya kawo wasu nau'i guda uku na matasa. So akwai wanda shi yana da fikira, abin da muke ta tattaunawa a kai, so shi zai iya kawo fikira. Akwai kuma wani shi ba shi da fikiran kuma ba shi da ƙarfin da zai bayar da wani gudunmawa, amma mene, yana da kuɗi, to zai iya taimakawa da wannan.
Yana da ƙarfin kenan.
To akwai wani shi a ƙarfi, yana da ƙarfi na ajiyo. To akwai kuma na ukun su, shi ba shi da fikira kuma ba shi da ƙarfi na ajiyo, amma yana da ƙarfi na jiki. So kaga a ƙungiyance zan iya cewa ana buƙatar mutane ukun nan.
Guda ukun duka.
So kaga idan na farko shi ya kawo, kuma babu na biyu, babu na uku, to za a iya samun matsala har in shi ba shi da wa'annan abubuwan. Kuma mene, a cikin ƙungiyance mutum ba zai iya tafiyar da abu guda ɗaya ba, ba zai iya tafiyar da ita ba shi kaɗai, to dole sai ya sami.
Tun da kai ka kawo guda uku, kuma shi Malam Buhari ya kawo huɗu, kusan za mu iya cewa kun yi tarayya a ukun. Me zai hana a shigo da na hudun sai na biyu?
To na hudun in muka ce mun shigo da shi, so
Shi ma sai ya shiga cikin wanda za a hore su, suwa a hora a
To shi ke za mu sa yawa mu ɗauko shi daga ciki. So idan aka ɗauko shi, idan misali an ce an ɗauko wani topic ko wani topic da yake damun cikin mujtama'inmu, cikin society mu, so idan aka ɗauko shi za a sa lokaci. In aka sa lokaci za a yi ƙoƙari a yaɗa shi ta flyers ne, ta gidan TV ne, ta hanyar dare yadda za a tausilin shi zuwa ga matasa su zo su halatta. So in aka yi wannan, to za a kira wanda suke ƙwararru akan wannan abin da aka shirya. To ka kai ka riga ka shirya, to ta yaya za a yi ka samu wanda zai kaddamar da wannan? Ba lallai kai ya zama ka zama fitacce a wannan fannin ba da aka kaddamar, amma mene, yawwa, to za ka sami wanda za su kaddamar. Alhamdulillah akwai malamai, akwai wanda suka yi karatu, wanda suka san wannan fannin, za ka iya mai di'aya sai ya zo ya yi taimako ya tausayi. To malamanmu alhamdulillah yanzu suna yin ƙoƙari sosai kai mai wajen isar da sako.
wajen
Ka kai mai invitation da Allah malam muna da daura kaza kaza, muna da program kaza kaza, Allah muna gayyatan ka ka zo ka kaddamar mana akan menene, akan kaza. Kaga dan wannan fatan da aka bashi, abin da yake da shi zai kara akan abin da yake waƙa'iyan, kuma abin da yake musulunce, kuma abin da zai taimaki wannan wanda ka kira a gayyatar. To kaga a wannan kaga kusan gaba ɗaya kun yi tarayya a cikin wannan abin.
Kun amfana kuma kun amfana.
Kun amfana ku kanku, kuma kun amfanar da mutane. To kaga daga nan idan mutum ya zo zai tsaya ya saurara sosai. To idan ya saurara zai ɗauki abin da su mai amfani daga cikin wannan muhadarin da aka bayar da ita sosai. Kaga idan ne wato ainihin ƙoƙari ne sosai, yana tashi daga nan zai koma gida, shi ma ɗin ya ta yaya za a yi fara amfani da wannan, ko kuma inda ya zo ya ga wannan program ɗin da aka yi shi, to ta yaya za a yi in zama daga cikin wa'ancan, ko kuma ta yaya za a yi nima na yi nawa na kaina. To kaga daga nan an sami munafasa. To kaga ni shi ma zai haɓɓasa, shi ma ya yi ƙoƙarin ya zama yawwa. To ka gani shi ma daga nan kun samu ƙaruwa, al'umma ta samu karuwa, kuma an sake samun sauƙi ta wani wajen. Nan zai iya yiwuwa an yi a Kano, to ka gani, to zai iya yiwuwa shi ba ɗan nan ba ne, tattake yi daga can, ko kuma wani abu ne ya kawo shi nan. To ka gani ya zo ya tayar, kaga ya yi katari, ya samu kuma abin da ya kawo shi yayi. In ya tafi can garin shi, shi ma zai yi ƙoƙari implementing din shi. To daga nan wani zai iya gani ko a gidan TV ko a radio, ko kuma zai ji, ko kuma zai iya ganin plan, zai iya kira wani da Allah mun ga kaza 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 naku, ta yaya yake, za ku iya zuwa garin mu ku kaddamar mana da shi? To kaga anan ma Mene? An sake samun wani ci gaba. To ƙungiyoyi suna da wato ainihin tasiri sosai, kuma suna bayar da gudunmawa sosai ga al'ummanmu. Wani wajajen bayan da ba su da ƙarfin da za su iya ƙaddamar da wannan abin, amma mene, idan kuna nan a ƙungiyance, za ku iya samun sponsorship wanda su sponsoring din wannan program din, sai ku je ku ƙaddamar da shi. Ko ku within you za ku iya ƙoƙari a jihunku ya ɗan mammotsa, saboda mene? Kuna amfanar da al'umma ne. To ka gani a nan kun taimaki al'umma wanda mene, wanda wannan center ku za ku iya wannan issuing din certificate in mutum wannan gashi nan, ga shahada nan, ya sami halatta daga wajen ku. To ka gani an sami ci gaba sosai sosai.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Sa'id. Wato ko da ke bari in dawo gare ka, Malam Bukhari. Ka ji irin bayanan da malam ya kawo wajen wato cewa watakila daga hanyoyin da ya kamata a ce matasa sun amfanar da al'ummarsu shine kamar irin wayannan abubuwan na wayar da kai. To amma muna magana ne har yanzu akan cewa su kansu matasan me suka samu na wato kamar wani irin gudunmuwa suka ma bawa kansu, ballantana su iya amfanar da wasu. Amma dai za mu so ka ƙara yi mana bayani watakila akan wannan gabar, za mu iya fita da kyakkyawan sakamako akan shi wato amfani da hanyoyin wayar da kan mutane domin ganin cewa an samu wannan.
To a dunkule, matashi yana da kyau ya fahimci wasu saƙonni da Alƙur'ani ya zo da su, wanda kamar yadda faɗin Allah Ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kaga wannan ana magana ne akan aiki na lahira misali. To amma har duniya ya shiga, cewa ƙoƙarinka da tashin ka tsaye, to wannan kai ne zai amfane ka. To matashi ya sa wannan tunanin a kansa. Sannan na biyu, balil insanu ala nafsihi basira. Ma'ana ɗan adam shi matashi a karan kansa ya kalli kansa, sai ya ga wace baiwa ce Allah ya masa. Saboda muna da fahimta mai kyau akan cewa babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi empty handed, ma'ana babu wani abu da zai iya yi, babu. Sai dai kasance mutum bai gano baiwarsa ba. Amma babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi haka kawai a ce wannan ya biyo layi ne ko ya zo alakoro, babu irin wannan. To idan mutum ya fahimci cewa a wannan rayuwar shine zai tsaya wa kansa, duk wani ma taimako zai biyo baya ne in har kai ka fara taimakawa kanka. To wannan zai sanya matashi ya dage, ya nutsu, ya san idan inda ya dosa. Babu wani wanda za a ce wai a ajiye yake yana jiran matashi ya ɗauka ya bashi, babu shi. Har ƙasashen da muke magana din, ai ba wai kawai zama ake ba a ce kowa a rarraba masa, a'a, idan an ga ka tashi ne ka miƙe, to shine sai tallafi da agaji sai mi sai ya zo. To matasa na da kyau su fahimci wannan, cewa idan ka miƙe din ka tashi din, to a nan taimakon Allah zai zo. Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. To idan mutum ya miƙe din, in har da gaske din yake, Allah ba zai hana shi mafita ba. Yanzu ka kamar yanzu mu kalli wani abin mamaki, misali mu za mu iya cewa mamaki ne da a culture ɗinmu da wahala ka sami irin wannan tunani. Mai kuɗin na duniya na ɗaya yanzu, Jeff Bezos, kaga lokacin da ya fara kamfanin Amazon, sai da ya shekara 10 zuwa sha wani abu bai taɓa samun riba ba.
To.
Shekara 10 wajen sha bai taɓa samun riba ba. Hasali ma kusan ka iya cewa a lokacin asara ake. Har banki ya je zai ari kuɗi domin yi financing ɗin wannan kamfanin nasa, aka yi lissafi aka ce akwai kaso 75 ko 80 ya nuna kamfanin ba zai nasara ba. Amma bai sare ba, da yake yana da ya yarda cewa lallai wannan abin da gaske yake. Da ƙarshe yanzu ina aka kai? To wannan yana da kyau irin wannan tunane-tunanen matasa su dinga samun su, su fahimce su, cewa in dai abu ne mai kyau, ka yadda fikira ce mai kyau, to lallai duwiya duk ritsi ka kai da ka ajiye ta. Wani na da ciki.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Bukhari. Kuma ina ganin da wannan bayanin naka ne za mu naɗe tabar wannan shirin, duk da na so a ce kun ɗan ƙara faɗin ko da kalmomi ɗaya ɗaya ne, amma lokaci ba zai ba mu damar haka ba. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma ɗaukacin wanda suka taimaka wajen isowar shirin nan gare ku, da su kansu wayannan manya-manyan bakin namu, Malam Bukhari Sunusi Ahmad, Alhawari da Malam Sa'id Muhammad Bashir, waɗanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri, inda muka tattauna da su kan irin nauye-nauyen da suke rataya akan matasa ga al'ummarsu. Muna godiya ƙwarai da wannan amsa gayyata da kuka yi da kuma kasancewa da kuka yi tare da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma waɗannan manyan baƙi da suka ainihin amsa gayyatar mu, da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani shirin na gaba.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli.
لقد جاءكم رسول
من أنفسكم عزيز عليه ما
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Nurul Haq Quranic and Arabic School Gwarinpa Abuja, natsatsiyar makaranta don koyon Alƙur'ani da harshen Larabci game da ilimin boko, ke farin cikin sanar da iyayen yara shirin ɗaukar ɗalibai zangon karatu na shekara 2020-2021. Nurul Haq Quranic and Arabic School Gwarinpa, burinmu shine horar da yara rubutu, karatu da sarrafa harshen Larabci da haddar Alƙur'ani mai girma tun shekaru 12 a duniya. Makarantar na da kayan karatu na zamani da masu kula ta musamman. Makarantar ta haɗa dukkan abin buƙata don kwanan ɗalibai mata da maza. Garzayo don nema wa 'ya'yanka matsugunin karatu kafin a rufe. Kuna iya tuntuɓar makarantar a filoti mai lamba 534 Sam Okwaraji bayan Police Station da ke Gwarinpa a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ko a filoti da ke lamba 7 gini na 54 da ke GRA kan hanyar Dimoye Adegboye kan titin Ofa da ke jihar Kwara, ko a bayan Kebbi Home and Savings da ke Tudun Wada a jihar Kebbin Najeriya, ko a adireshinmu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com, ko a imel ɗinmu info@nurulhaqquranicandarabicschool, ko a layin karta kwana 08038882725. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
Laifukan da na yi, Allahu afuwar ka na yi nemowa. Tuntuni na yau tunanin da dauri ba ni ko tunanawa. Ayyukan da Rabu bai so cikin sini nake sararawa. Sun zamo ruwa na shana da shimfiɗar da na yi kwantawa. Ban guje wa zunubi ba don maimai da na yi da sabawa. Saddadu aka yi kirana kan aikin da na yi na sabawa. Sai na sake tunzira san bana ma batun tsagaitawa. Sai ka ce ba za a tashan baran da za a yo kidayawa. Ran da za a yo kidayar kididdiga ta ayyukan kowa. Zantuka na boge kullum a furici nake ta furtawa. Ban kula da an amince ni sai kawai na ɗora ketawa. Ga turum hakin mutane da na ta ci gami da gyatsewa. Alkawar idan na yi shi a bigirin nakan yi watsarwa. Yaudara al'amura sun yo totso ina ta ɗorawa. Ban kula da na fuloli wajibai ko ban kiyayewa. Sadda na yi nufin na sallata sai nake ta yi da gaggawa. Ban kiyaye duka gabbai ba ayyuka irin na batawa. Ijiya ta kalli barna a saddadu ake ta barnawa. Ya fice gami da zumɗe ko ya yawai tana yi karawa. Wanda do ya zo wucewa a lamarin sa zan yi taunawa. Za na ɗora in ta kallonsa har ido ya daina hangowa. Har gubar ido ta kasa ya tuntsire kafa ta harɗewa. Sai na ɗora na ta zance a sha'aninsa sai ka ce nawa.
Kasuwa da ayyuka nai da ahalinsa duk na jerawa. Sutura, abin hawa nai mai kimar kuɗi na saidawa. Hannuwa siyo taɓi, wasu lokutan siyo rubutawa. Diddigen kafa ya ɗaukan zuwa wurin da zan yi holewa. Ba ni rarrabe haramun daban a san da na yi nemowa. Ni nake ta share ƙarya da rantsuwa saboda saidawa. Ƙaiƙayi gami da tsaba na cakuɗa adon ya ƙaruwa. Ga uwa ubansa harshe da shi nake tsimi da furtawa. Ya zamo uban makamai gare ni sanda zan yi kautarwa. Sai na yaƙi gaskiya ta yi warwas ƙasa ta kwantawa. Har ta zam baƙa su duk sai ƙarya za ta dinga haskawa. Na tuno sa'ad da na yi aiki da nufin na ringa kangewa. Na ɓame a can a ƙuriya alharga na sa na kullewa. Hikimar hakan na ɓoye aikin laifuka da kaucewa. Ga Ilahi na gani na idanuwansa na kiyayewa. Ni da baliga a ɗaki a kullum guje idon kowa. Ga raƙibu nan Atidu mai aikin da ke rubutawa. Ya rubuta ayyuka a kitabi na saboda aunawa. Fahashar da mun ka aika har daɗin tana yi mantawa. Zunubai kwana a nan har ranar tambaya da amsawa. ‘Yar uwa a ko da yaushe idan ta ganni ba ta mantawa. Walidai da sun ka haife ni ko gare su ba ni kyautawa. Malamai da sun ka raine ni banda lokacin ganin kowa. Sahibai da ke maƙwabta kwa duk gare suna yi cutarwa. Yaya za na duba Allah da laifukan da na yi ta jerowa? Laifukan da na yi sun girma, sun yawaita, sun yi ninkawa. Rabbana taho da ƙoƙo a gun waninka ba ni samuwa. Mahirin gane fakiri mai rauni marasa shi wawa. Haziki a laifuka mai maimaita su har da dagewa. Gafara nake biɗa Allah, zunuban da na yi ka yafewa. Afuwarka ta wuce girman laifin da na yi ta aikawa. Laifukan da na yi Allahu afuwarka na yi nemowa.
Sa kuɗi kaɗan ka ɗebi hani'an, alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.